Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Kana so na ina ma gaisuwa, ba ka so na ina ma gaisuwa. Saboda ni ban da maƙiyi. Haka Allah ya yi ni. Sirrin nan da nake bayarwa, in ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Ba lalle ba dole. Don Allah na ce fa. Na fara maganan wannan. Ka san ban san sunan shi da Hausa ba, amma in ka gani kana mai fita jeji da zai iya gane, ko kuma masu maganin gargajiya sun sani. Mai gida, wannan na fara bidiyon shi ban gama ba, bari in yi nashi, na gama sai in zo in yi na tsakan. Saboda tsakan na bayar a baya. Wasu sun yi yayi, wasu kuma sun ce sun yi bai yi ba, to wayanda naku bai yi ba, zan ba ku wani kala daban kuma shi ma ku yi. Shi kana saka a rami kana rufewa, duk abin da ka gaya shi ne. Sai dai in ba ta ruɓe ba, in ta ruɓe abin zai yiwu da yardan Allah. Wannan ma haka. Wannan yanzu ka kashe shi ɗanye ɗanyen shi, jelansa ne za ka saka cikin bakin, kar gelan ya yanke. Gelan ne za ka saka cikin bakin. Sai ka nemi allura ka ɗinka bakin. Ba ka ɗinka ba, sai ka nema zare ko tsumma. Ni da farin ƙyalle nake, da farin ƙyalle nake, in ni zan yi da farin ƙyalle nake yi. Zan yaga farin ƙyalle ne, zan mulmula shi. Kaga yayi kaman zero ai. Zan bi shi gaba ɗaya in ɗaure shi gam da farin ƙyalle. Idan na gama ne zan faɗi uzurina. In ka yi ka gama, kuɗi kake so Allah ya baka kafin wannan abun ya ruɓe a rami. A'a, abu kaza ne a ranka kana so ka samu kafin wannan abun ya ruɓe. Dama baya wuce kwana 3 yana ruɓewa. In ya ruɓe abun zai yiwu ne da yardan Allah. Wannan ban taɓa yi wa mutum ba ya ce bai yi ba. Kai ma in ka ɗauka kai yanda nake gaya zai yi da yardan Allah. Ko da kai munafiki ne, in ka ɗauka ka yi da yardan Allah zai yi. Ka gane? Ƙarshen zance kenan. Zai yiwu naka da waɗanda ba munafukai ba, ba zai zo iri ɗaya ba. Amma in ka ɗauka kai munafiki ne ya ɗauka yayi zai da yardan Allah. Saboda ire-iren waɗannan abubuwan kawai shi kun ne fayakun. Abin da muka karanta kuma in ka yi haka. Idan baka samu ɗanyen shi ba, busasshen shi ka daka. Ka nema kan aku tsuntsu ka haɗa ka daka. Ka ɗauki wannan kan aku da wannan abun busasshen su ba ka daka ba, sai ka garwaya su. Idan kana buƙatar wani abu yanzu ko kuma kana so ka samu alheri yau da sassafe, ka ɗauka ka sa wuta ka yi hayaƙi. A'a, wani ne kake so mai shi ya neme ka da kansa, ko kuma kana so ka mallake zuciyan wani, ko kuma kina so ki mallake zuciyan wani, ko kuma kana so ka mallake zuciyan wata, ka ɗeba kawai ka kira suna ka tofa ka yi hayaƙi da shi. Mai gida, safe kafin har rana ya faɗi, kafin rana ya faɗi wani abu zai yi. Don shi aiki da rana yake aiki. Shi da bin rana masifa ne fa. Wannan abun ka haɗa da bin rana kai, mai gida, za ka ga ikon Allah. Muhammad Takwarana, ka ci sirrikan nan da nake bayarwa tun da aka halicce ka baka taɓa ji ba. Haka zalika ka tabbatar ma wannan ba sirrikan na yanzu ba ne, na zamanin baya ne. Kana son baka amsa kuma a social media, eh gaskiya ne. Na zamanin baya na manyan da ne. Ka gane? Na manyan da ne. Har yanzu suna aiki. Ai da shi Turawa suke aiki. Da suka yi wa kowa wayo suka juya hankalin mutane, technology, technology. Technology ai tsafi sirri ne. Bature yana zaune a nan yanzu zai aika jirgi har Kano. Jirgin zai je, shi da yake nan yake sarrafa jirgin fa, jirgin zai je har Kano. Jirgin ya sake dawowa drone. Ai ba hawa drone suke. Kuma in suna so daidai za su harbe mutum. Suna zaune a nan su harbe ka can. Mai gida, ba wani technology, tsafi ne kawai. Amma technology gungurungun ma tsafi ne. To wannan abubuwan da nake bayarwa ba tsafi ba ne fa, tik o tak ne. Kaga idan bature yanzu yana so yanzu suna iya haɗa mota da ba kowa, motan yana tafiya da kanshi, kuma in ya ga mota gaban shi yana kaucewa. Su gyara mutum na ƙarfe robo, ka ga mai shi yana ƙarfe, mutumin roba fa, ya yi duk abin da ɗan adam yake yi. Mai gida, in ba ka yi karatu ba, ba za ka iya ganewa. To sirrikan nan da kake gani, wayancan a lingina suke. Wayannan ma rabi da kwata duka lingina yake. Haka ƙananan dabbobin nan, shaho, tsuntsu, su hawainiya, su kurciya, su kan aku, su bushiya, namomin daji yawanci duka lingina ne. Amma mun juya shi da harshen da za mu gane, mun juya shi da rubutun da za mu gane.
Haka zalika, complete nashi, takardan shi, complete nashi, kundinsa a Rum ake samu, Rum. Ƙarami daga ciki shine miliyan 6, in ba haka miliyan 8, miliyan 12. Yana da ɗaya a nan ya kai miliyan 13. Amma ba ni na siya ba gaskiya. Akwai wani ne, kamar ɗan uwa ya ɗauke ni, yana Sudan, shi ya aiko mun. Mai gida, kar ka yi fariya da kuɗi. Ka yi fariya da kirki. Ka yi fariya da rashin hassada. Kuɗi ba komai ba ne. Kuɗi in Allah ya ba kare ma zai mallaka. Ka gane? In Allah ya ba kare ma zai mallaka. Kuɗi ba komai ba ne. Duniya kamar taya ne, juyi juyi ne. Kana proud da kuɗi yau, kuɗi fa, kuɗi ba komai ba ne fa, ka yi pride da hali mai kyau. Shine abun da in ka rayu a duniya zai ma amfani, in ka mutu ma zai ma amfani. Ka cire hassada a ranka, ka cire munafurci a ranka, ka cire gulma a ranka, ka je ka yi aiki, ku daina zaman kashe wando. Ku tashi ku yi aiki. Zaman kashe wando shi yake kawo gulma, gulma shi yake kawo talauci, talauci shi yake kawo sata, sata shi yake kawo ɓacin suna, ɓacin suna shi zai kawo a kashe ka. Me ka yi, me ka bari? Kai mai iyali. Mai gida, ka yi tunani kaɗan. Kafin ka yi zaman kashe wando a gindin bishiya ko kuma a ƙarƙashin rumfa, ka tashi ka je ka yi aiki da guminka, ya fi maka munafurci. Saboda masu zaman kashe wando kullum koma baya ne, sai dai su je su yi sata. Haka zalika in kana satan mutum kullum, rana ɗaya in mai kaya ya kama ka, ka bani. Sirrin nan shi muke kira tik or tak, da ka yadda da kar ka yadda ya rage naka. Kan wannan yanzu ɗanye ɗanyensa idan ka yanka kana so ka kafe abu, har lahira kar su abun ya tashi. Ka rufe bakin mutum ko kuma ka riƙe abu kawai gam. Da ɗanye ɗanyen za ka yanka kan sai ka tona rami. In ka tona rami sai ka ɗauki kan, ka karanta wal asri innal insana lafi kusri gaba ɗaya ka tofa a jiki, sai ka saka a cikin kan. Sai ka ɗauki kusa shi ma ka karanta wal asri innal insana lafi kusri gaba ɗaya a ciki sai ka tofa shi ma, sai ka ɗaura ƙusan a kai, sai ka nema ƙarfe ko wani abu ka buga ƙufan ka rufe bakin mutane, ka sa ƙusan a ciki ka kafe da ƙusan gaba ɗaya, sai ka nema ƙasa ka binne rami. Mai gida, ka yi tafiyanka, ni na faɗa. Ban san me za Ubangiji zai je ma ran kiyama ba, wannan kan ban sani ba, amma duniyan nan kan ƙaryar mutum. Ni na ba. Ba zan baka dan ka je ka yi ɓarna da shi ko ka sa mutane su yi bacci ko ka ringa fasa shaguna da shi ba. Na bayar ne idan za a zo a tozarta ka. Ka gane? Sai sa na bayar. In ba haka ba wannan yanzu in ka kafe gari guda da shi shikenan. Ko ana neman ka ba za a taɓa ganin ka. Ba ma'aikaci ba, ba wani ba, ba wani ba, ba za a gan ka ba sai dai in ka cire. Za ka zo ka wuce cikin mutane ma za su manta da kai. Wanda kana neman mutum ka manta da shi, me za ka gani shi? Ba za ka gan shi ba. To mai gida, akwai sirrika, ka yi hattara. Haka zalika sirrikan da nake bayarwa ba wai don ka zo guna ko ka neme ni ba ne, ina bayar don Allah ne. Hajiya Paris, cincin salon ba. Hajiya tana ji da mutanen nan. Amma masoyiyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da yaushe ita damuwanta bai dame ta ba fiye da na al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba damuwa Hajiya. 08066916791, 09034775550. Namba biyun nan ne kawai. In baka kira wannan namba biyun ba, ba za ka same ni. Kuma in wani ka kira da wani namba daban ba mutumina ba ne. Hatta yara na ma na ƙarƙashina na ce su dakatar da ɗaga wayan mutane. Su yi rubutu kawai ko kuma su ciro itace ni zan yi magana. Na hana su. Saboda wayansu suna fake da wayannan yaran ne suna damfarar mutane. To babu yara, ni ne kawai, ni ne kawai. In baka ji murya na ko kuma baka kira wannan namba guda biyun ba, ƙarya ne. Ba ni ba ne. Kaga shikenan. In wani ya baka wani account ka saka ba GT Bank ba, 0685457192. In ba wannan account ɗin ba ne, in ka saka wani account banza ne, Muhammad Abdullahi Hammani. Kar su cuce ku, kar su yaudare ku don Allah. Ku yi tunani, bidiyo nan ka ji don Allah ka kalli full. Ya fi, za ka samu fahimta da yawa a ciki. Kar ka yi gaggawa. Mu je akan kunama. Ka nemi busasshen kunama guda huɗu, ka haɗa da wannan ka daka su. Yanzu yanzu kana wani ya dame ka, wani ya tozarta ka, ka eba don Allah ka kira sunan shi yanzu ka tofa, ka sa a wuta. In hayaƙi ya fara fita kawai mai shi zai faɗi. Ko a ina yake, ko a cikin jirgin sama yake sai ya faɗi. Zai suma.